Bayan wani ibtila'in gagarumin iska mai ƙarfi da Allah ya sa ya yi awon gaba da wasu gidaje a ƙaramar hukumar mulki ta Koko Besse da kuma Shanga, lamarin da ya sa gwamnan jihar Kebbi Comrade Dr. Nasir Idris ya ba da tallafin gaugawa kimanin kuɗi naira miliyan 50 domin jajantawa da kuma ragewa al'ummar da abin ya shafa raɗaɗin musibar. To sai dai abin da Hausawa ke cewa ba cinya ba kafar baya, domin kuwa wasu daga cikin mutanen yankin na Koko Besse suna ganin cewa da lauje cikin naɗi game da tsarin rabon kuɗin na tallafi. Wannan dalili ne ya sa muka yi nasarar tattaki zuwa ƙaramar hukumar mulki ta Koko Besse domin mu ji daga bakin mai ita. Shin ko kwamitin da kantomar riko na Koko Besse Honorable Haruna Garba Koko ya sa domin raba kuɗin tallafin sun yi aiki ta yadda ya dace? Wannan ce tambayar da na fara jefawa zuwa ga Abbas Mai Mai Besse, ga kuma abin da yake cewa.
Sunana Abbas Mai Mai Besse. To alhamdulillah, mun ji daɗi kuma gwamnati ta kula da mu. An kawo tallafi bisa ga abin da ya same mu na ibtila'in iska da Allah ya kawo muna. Kuma gwamnati ta bakin ƙoƙari, mun yaba mata, Allah ya saka mata da alheri.
Na'am.
Bakin gwargwado ciyaman local government ya yi ƙoƙari, kuma mun ji daɗin abin da suka yi, kuma komai ya gudana daidai, babu wani hayaniya. Kuma ni
A daidai lokacin da kake wannan magana, mun samu mutane da yawa suna ƙorafi cewa wasu an rubuta sunansu, wasu an biyo ma bakin gidansu kuma an ga ɓannar da iska ya yi, amma kuma ba a rubuta sunansu ba. Kai har wasu suna ganin cewa an siyasantar da abin, bi ma'ana idan baka jam'iyyar da ke mulki baka cikin wanda za su samu waɗannan tallafi. Me za ka ce game da wannan?
To wannan ka san juya da abubuwa sun ka kasance, babu mai iya mutane in ba Ubangiji ba. Ni dai ina nan zaune ban ma san an rubuta sunana ba. Aka ce an biyo wurin gidana kuma an rubuta sunana.
To kamar a iya cewa kana daga cikin shafaffi da mai waɗanda su aka zaɓa aka rubuta sunansu, ko ya abin yake?
A to ba ni cewa hakan, duk ni ba ma fati na ba ne. Fatin da ka mulki ba fati na ba ne gaskiya, ban zaɓe ta ba, amma dai abin da ta yi mun gode, kuma Allah ya kyautata, Allah ya saka da alheri.
Madalla.
Illa dai shi ciyaman ya yi ƙoƙari, sannan kuma ba a cewa alheri sai ya kai mu kowa. Bakin waɗanda na san an rubuta sunansu kusan mutum 500 da wani abu. Insha Allah kuma kowa ya samu. Mun ba mu ce mu komi, gwamnatin ga Allah ya saka da alheri.
Shi ma dai Musa Kalle ɗaya ne daga cikin waɗanda aka baiwa tallafin, duk da ko a cewar shi ya kasance jam'iyyar hamayya ta PDP, amma a cewar shi 'yan kwamitin sun yi aiki tuƙuru ba tare da nuna wariya ko kuma bambancin aƙidar siyasa ba.
Ina magana da Musa Kalle Kurba, garin Besa nake. Kuma yana daga cikin wanda iska ya waɓa nan.
To kana ka samu wannan tallafin da aka ba?
Gaskiya alhamdulillah na samu tallafin nan. Ɗaki biyu aka kware mini, kuma an rubuta ne, kuma an bani kuɗi na yadda an ka rubuto. Allah haka aka bani.
Nawa aka baka?
Naira 80,000.
Akan ɗaki ɗaya ko kaka?
Ɗaki guda biyu. 40 40 an ka ce za a ba su, kuma naira 80,000 aka bani.
A daidai lokacin da a iya cewa shi kantoman riƙo ya yi kusa cika wa'adin watanni 4 a bisa karagar mulki. Shin ka gamsu da salon mulki ne a halin yanzu?
Tsakani da Allah ni na gamsu.
Ta bisa ga wani dalili?
Yawa, bisa ga dalilin da yasa da abu ya sa ya cimma talakawa, yana sauri cikin sauri da gaugawa ya zo ya binciki halin mene talakawa suke ciki. In ya binciki halin da talakawa suke ciki, sannan ya koma ya faɗa ma gwamnati, gwamnati sai ta ba da tallafin gaugawa. Kuma alhamdulillah gwamnan mu, gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, ni wallahi ba ɗan APC ba ne. Ni ɗan PDP. Amma saboda adalcin da na gani, ban taɓa ganin gwamna, ban taɓa ganin shi kantoma wanda ka iya sauraren mutane, ba ruwan da fati, ba ruwan da komai, da abin da ya cimma lalura na al'umma zai tsaya ne tsaye tsayin daka ya ga cewa ya cimma buƙatar na abin da ya kai ga hannun kowa.
Yanzu a iya cewa kamar za ku ba shi goyon baya ne ya ci gaba da jagorancin ƙaramar hukumar mulki?
Wallahi yanzu halin da ake cikin mu, wallahi a shirye muke mu bashi goyon baya 100% bisa ga adalcin da ya muna. Saboda me? Garin su akwai koko, an yi ɓanna iska koko wasu wurare, amma babu ko mutum guda da na ji an kawo daga nan, iyaka inda abin ne ya shafa nan ya basuwa. Kuma ya tsaye rantsuwa cewa shi bai cin ko mutala, kuma duk wanda ya ci wani ko sisi to a shirye yake a shi faɗa da shi. So bisa ga haka nan mu talakawa mun gamsu da tawagan ta yana shi. Kuma tsakani da Allah duk da aka yi adalci, tunda muna yana iya zuwa in matsala ta zo ga gida, yana iya zuwa ya cikin gaugawa, in an kai rasuwa yana zuwa, in aka yi mana ɓanna yana zuwa, in wani matsala ya samo na talakawa na sulhu yana zuwa ya saurare mu nan da nan.
A ɓangare ɗaya kuma wani matashi mai suna Ɗan Alu Gidan Mai Dambe na ɗaya daga cikin waɗanda ibtila'in iskar ya sama, mun kuma yi nasarar zantawa da shi, ga kuma abin da yake cewa.
Ga shi mun ga kana ɗaya daga cikin wanda iska ya yi ma wannan tu'annati. Shin ko kana cikin waɗanda suka samu gajiyar wannan Tallafi daga gwamnati wanda ƙaramar hukumar mulki ta Koko Besse ta jagoranci raba ma al'ummar da suka samu wannan ɓanna?
Gaskiya mai gida, ina jin an ce ana kiran mutane, ana kiran mutane. To na je kwana na 3 ina zuwa wajen nan, duk yin an kai tun fara har ƙarshe sai an tashi ina kusa, amma ba a kira ni ba bisa kai kuma magana kuma an gama abin ban samu komi ba. Sannan musamman ɓannan da aka mini ba kowa an kama ita garin gaba.
To, wasu daga cikin 'yan kwamitin da muka samu tuntuɓa sun yi bayanin cewa a lokacin da wannan ibtila'i ya samu, an ce mutane su zo su yi rijista, bi ma'ana ka wasu rubuta sunayensu domin a san da wa da wa abin ya shafa. Kai lokacin da ana wannan ƙoƙarin rubuta sunaye, kai kana ina?
To gaskiya ba ni kusa. Amma kawuna ya taho ya sa an rubuta ni, amma kuma da aka je can ba a kira ni ba. Kuma an ce kira za a yi. Kuma ya rubuta sunana ɗan Abdul aka rubuta.
Yanzu kana cikin waɗanda aka rubuta sunayensu amma kuma baka samu kuɗin ba?
Kuma ban samu kuɗin ba.
To, a ɓangaren jagorancin kantoman riƙo na ƙaramar hukumar mulki ta Koko Besse, me za ka ce game da jagorancin da yake ma al'ummar Koko Besse? Ko ka gamsu da salon ragamar jagorancin mulkin shi?
Gaskiya ya yi ƙoƙari, ya ƙoƙari. Amma ni dai gare ni ko ya ma kowa, gaskiya ni bai mini ba, don sabida ni ba mai adalci ba.
Kazalika Malam Bello Besse shugaba ne na ƙungiyar masu sufuri ta NURTW a garin Besse, ga kuma ƙarin hasken da ya muna kamar haka.
Sunana Bello Dodo, shugaban layi na Union Besse Branch.
A daidai wannan lokaci da gwamnatin jihar Kebbi ta bada tallafi na ɓannar iska da aka yi a wannan gari, Me za ka ce game da wannan tallafin?
Ranar Alhamis. Game da wannan tallafin, Ƙaura ya yi adalci bisa ga taimakon talakawan shi, saboda duk an ka kai ƙorafi zai yi adalci bakin gwargwado, ya turo wakilai su taimaka ma mutane a wurare-wurare. Har ya shahe mu munan Besse, kuma ya ba su wa bisa tsari. Sannan mai girma kantoma ya yi adalci har na wuce misali, an bi kowa hakke bakin gwargwado, an ɗama mutane duk wanda ya shafa. Mu a dan gwamnati za ta yi mana adalci ta duba mana shi, in bar shi za a yi da nan har Dara Salamu ya wakana gare mu.
A daidai lokacin da kake wannan magana, wasu daga cikin waɗanda suka samu wannan ɓarna suna ƙorafi cewa an rubuta su sun yi maya ɗaya, biyu, uku kuma ba su samu waɗannan kuɗin ba. Me za ka ce game da wannan?
Gaskiya ba gaskiya ne ba. Duk wanda an ka rubuta sunan shi, in dai iska ya mai ɓanna an bashi. In dai an rubuta sunan shi, an ga sunan shi, lallai an tantance an bashi. Sannan in an yi wani maguɗi wanda an rubuta sunan mutum da baya, gaskiya in ya duba bai yarda da shi. Zai ce sai an ce can wurin wannan list na wurin wanda ya yarda da shi ya yo shi.
Gashi yana ƙoƙarin cika wa'adin watanni 3 zuwa 4 a bisa wannan kujera.
Eh, mu muna fatan.
Kai ka gamsu da jagoranci ne kawo yanzu?
Har wuce yanzu a bashi, mu muna fatan wannan. Inda yana mana wanga adalci bakin gwargwado tsakani da Allah.
Haka ma mun yi nasarar jin ta bakin wasu daga cikin waɗanda musibar ta sama a yayin da suke godiya ga gwamnatin jihar Kebbi tare da kantoman riko na ƙaramar hukumar mulki ta Koko Besse, Honorable Haruna Garba Koko. Mai Arewan Besse na ɗaya daga cikin waɗanda muka tattauna da su domin jin yadda aikin ya gudana, ga kuma abin da yake cewa.
Gwamna lalle ya kawo mana kuɗi miliyan 50, kuma talakawa kowa an bashi. Ba wani, insha Allah, ba wani wanda ba a ba ba. Kowane mun bi yana ɗaya daga cikin kwamiti, kowane an ce an bashi. Mu ba mu taɓa samun gwamnan wanda ya ba da gudunmawa irin wani irin gwamnan ɗin gaba. Kuma Ubangiji Sarki Sarauta Allah ya saka mishi da alheri.
Girma gwamna ya taimaka ma talakawa, kuma yanzu haka a halin da ake ciki talakawan Besse wallahi suna godiya fiye da misali, wanda yake tun da suke ba a taɓa samun gwamnan da ya taho cikin kwana 3 abu ya faru, ya zo ya turo kwamiti suka gani kuma suka tabbatar, kuma ya turo da gudunmuwa naira miliyan 50. Sai da na riƙa su da kaina kuma na gani tabbas haka ne. So da yawa za ka zo ka tarar da abu an yi ko a gidanku abu ya faru sai ya kasance wani bai samu ba. Amma tabbas tabbas ina ɗaya daga cikin waɗanda suka zo suka zauna, ina zaune aka yi wannan, duk wanda aka je gidan shi aka rubuta sunan shi aka yi list shi, wallahi an ba kowa kuɗin shi, ni shaida nake.
Alhaji Muhammad Mai Barga Besse ne shugaban jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar kuma shugaban kwamitin rabon kuɗin na tallafin, ga jawabin da ya yi a lokacin da yake zantawa da manema labarai.
Farko
Dai sunana Alhaji Muhammadu Mai Barga Bese, ciyaman na APC na Koko Besse Local Government. Sannan ni a ciyaman na rabon wanga kaya da mai girma gwamna ya kawo. Abin da nake so in faɗi nan, mu babu abin da za mu yi, godiya za mu yi ga mai girma gwamna. Don tsakani da Allah, gwamnati ba ta taɓa yi mana haka ba. A ce abin hasara ya same ka, cikin kwana ɗaya na biyu ka ga sakamako daga mai girma gwamna. Sannan kuɗin gada ya ɗauka ya kawo mana miliyan 50, wasu ma na mamaki sai akwai kuɗi haka. An samu kuɗi miliyan 50 da za a kawo muna a ce a ba waɗanda ɓannan ruwan ga ya faru gare shi. To tsakani da Allah mu ya zama muna abin mamaki.
Na'am.
So don haka ba abin mamaki ba ne.
Ta ɓangaren masu zargin cewa ba a raba kuɗin ta yadda ya dace ba.
Kai kuma zargi bai ƙarewa. Ciyaman niki. Ai yanzu da aka ba mu kuɗi cewa aka yi waɗanda aka wa ɓanna mu ba su kuɗi. Kuma ko cikin waɗanda aka wa ɓanna, waɗanda aka yi ganin ɓannan nasu ya yi yawa ga rabon kuɗi a hihita su.
Na'am.
Bakin ɓannarka bakin kuɗinka. So wanda a gehe ya taho ba a yi mai ɓanna ba ya ce a bashi kuɗi ba a bashi kuɗi ba, me zai yi? Ɓanna zai yi.
Yanzu duka masu gunaguni waɗanda ba su samu ibtila'i ba ne.
Waɗanda ba su samu ibtila'i ne su ke wanga gunaguni. Mu kuma gunaguni su wallahi bai dame mu ba. Sannan ko cikin mutanen nan ai mun san abin da aka ba mu mu ba mutum 525. A koma ga list ɗin nan. Cikin mutum 525 ɗin nan akwai wanda ba a ba ba?
Babu, haƙari an samu.
Amma akwai waɗanda suke su kuma abin ya faru gare su ba sa cikin list. Su kuma za mu yi ta kikiya nasu yanzu. Tunda an faɗa mana, ciyaman na SEMA ya faɗa mana akwai wasu kaya.
Wato ciyaman na hukumar bada agajin gaggawa kenan.
Ba da agajin gaggawa. Ya faɗa mana cewa akwai wasu kaya kuma tafi. So yanzu tsarin da za mu yi, waɗannan da abin bai kai gare su ba, ba sa cikin list. Tunda kaga idan mutum bai cikin list, ba mu ɗaukan kuɗi mu bashi. In muka bashi, to wa zai biya mu? So za mu yi tsarin su muga ko da mutum nawa na su kuma in kayan ya samu suna za mu fara ba. Su kuma su ci gajiyan wannan tafiya.
To da ƙarshe, wani irin godiya za ka yi ma?
Babu godiyar da za mu wa gona yanzu, Ubangiji Allah ya saka mai da alheri. Kuma tsakani da Allah zan faɗa maka wangar kaya da muka yi, ba mu ƙetare gidan kowa ba. Duk da ciyaman na PDP mun bashi kayan ka. Iyaka dai adawa ke. Gida ne ya faɗi kuma mun bashi kaya. So kaga ba mu yi son zuciya ba. Ko wani sashi kake, kai ko wace jam'iyya kake, wallahi idan muka tabbatar da hasara cin mun baka.
A nashi ɓangare kuwa, kantoman riƙo na ƙaramar hukumar mulki ta Koko Besse, Honorable Haruna Garba Koko, ya yi godiya ga gwamna Dr. Nasir Idris a bisa gudunmuwar tallafin kuɗi naira miliyan 50, wanda a cewar kantoman, gwamnati ta yi ƙoƙarin ba da agaji a cikin lokacin da ya dace. Kazalika, kantoman ya yaba wa 'yan kwamitin rabon kuɗin na tallafi a bisa jajircewar su wurin ganin cewa duk wanda musibar ta shafa ya samu wani kasafi domin rage raɗaɗin musibar.
Honorable Kantoma, wani irin ƙarin haske za ka yi muna duba da wannan kwamiti da ka assasa domin a gabatar da wannan muhimmin aiki?
Farko dai sai mu ce alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Kowa ya sani abin da ya faru a cikin ƙaramar hukumar Koko Besse Local Government na cikin garin Besse. Ana magana akan kwamiti ba daga jin wannan abin safiya na wayewa na yi ƙoƙari muka haɗa da kwamiti na muka zabura muka wuce ainihin garin Besse, sai muka je can muka ɗan jajanta musu. Bayan mun jajanta musu muka zagaya, duk da dai ba zagaya ko ina ba, muka zagaya muka je muka gansu kuma muka ɗan tara mutane muka nuna musu su yi haƙuri da abin da Allah ya kawo. Allah shi dama shi ne a jarabtar ka ko dai akan laifin da kai musu don a gyara ko dai ya jarabci imaninka. Don haka mun ɗauki wannan abin akan jarabta kuma za mu gode wa Allah. Muna godiya Allah Ubangiji wannan abin da ya muna, Allah kuma ya sa shi ne mafi alheri gare mu. Amma duk da haka ba za mu kuma ainihin ƙasa da gwiwa ba, za mu ƙoƙari mu je mu sanar da gwamnati saboda mun sani gwamnatin Nasiru Dr. Nasiru da Ƙauran Gwandu gwamnati ta mai adalci mai ƙoƙarin ganin ta jawo ainihin talaka zuwa gare ta kuma ta koma taimakon su akan wasu matsaloli suka faru. Kuma da haka nan kuma muka je muka faɗi ba da jimawa ba sai ga an kawo mana ainihin tallafi na kuɗi naira miliyan 50, ba wai alƙawali ba, ga su ƙasa mun gani. Daga kawo su kuma ba ma kafin mu haka nan mun sa kwamiti su zagaya gidajen kowa. Lokacin da muka sa su kwamiti ba mu ce su je gidan wane ko gidan wane ko gidan wane, a'a, ce muka yi su je gidan ɗan kowa in dai ɗan cikin garin Besse na ko na kusa da ko ƙauyukan da ke kusa da Besse, duk inda wannan matsalar ta samu su yi ƙoƙari su je su jawo su, su rubuta sunayensu kuma daidai matsalar su su rubuta, saboda idan Allah ya sa abin ya tabbata Za mu yi ƙoƙari an yi aiki da wannan, kuma haka aka yi. Kuma duk wanda ka ji zai zo, akwai mutane da dama na san za su kawo ƙorafi ba a rubuta su ba. To abubuwa ne wanda yake na rubutu ko in ce na taro, wanda yake abin yana da yawa. Na sani an rubuta gida 525, amma kafin mu ƙare sai da muka wa gida 530 da kusan bakwai, wanda yake yanzu haka suna nan su ainihin kwamitin da anka turo daga jiha, ainihin daga cikinsu akwai kwamishinan local government and chieftaincy affairs, ainihin shi Abubakar Garba a Dutsen Mari, sai kuma ainihin shi Barista Risku, shine a chairman ainihin nan SEMA, wanda yake shi kan suka zo suka hannunta wannan kuɗin ga hannunmu. Ƙarshe muka zo muka hannunta su kuma ga al'umma. Wani bancin mun hannunta su ga wanda na naɗa chairman kwamiti na ainihin party, na ce shi zai kula da karɓan kayan. Amma duk da haka kullum ina nan zaune ina sa ido ana kallo, ina kallo domin in ga an tabbatar da gaskiya akan mun sani mai girma gwamna abun na mutum na mai son gaskiya, bai son zalunci, kuma ba za mu goyon bayan zalunci ba kuma.
To ya kake ganin wannan kwamiti da ka ba su su gudanar da wannan aiki, ko kuma za ka iya ce muna ka gamsu da aikin da kwamiti ya yi 100%?
Tsakanin da Allah ne zan yaba musu, kuma zan yi musu godiya, kuma zan yi musu addu'a Allah ya saka musu alkhairi. Na farko dai kwamiti da muka sa mutum takwas na zagayen gidaje sun ɗauki mashin huɗu waɗanda suka zagaya kowace unguwa, suka nemi sunayen mutanen da ke gidajen su suka samu hatsari, kuma sun yi ƙoƙari sun rubuta sunansu bakin gwargwado. Sai baya ko haka kuma kwamitin suka sa na rabon kuɗi da tsaye ne ina kallon abin da aka yi, ba wai zuwa ne na tiyata ba, kwana ɗaya, biyu, na uku har an ƙare, wanda ke mun tabbatar da cewa duk wanda ke cikin list ɗin nan an ba shi kuɗin shi, kuma ba za a ce ga mutum guda da ba a ba shi ba. Ƙarshe ma sai da an ka zo aka kawo ƙorafin akwai gidajen da ba a ba ba, da yake akwai wasu gyare-gyare da muka ce za mu yi a makarantar gwamnati da ke garin Bese. Muka cewa tun da kuɗin ga an kawo su, ba za mu jira cewa sai wai gwamnati ta taho ta kawo ta yi musu wannan aiki ba. Muka cewa ya kamata mu je mu yi musu wannan aiki saboda mun san abin da ake ciki, WAEC na ta yanzu. Yara su je rubuta WAEC ba za su ba su da wurin jarabawa, ba za mu ce su a tsaya jarabawa sai gwamnati ta yi ba. Tun ga dama ta samu, bari mu yi ƙoƙari mu gyara wannan, kuma mun yi shi na bisa haɗin kan ainihin commissioner local government, ita commissioner education, dukkan mun yi wannan ainihin shawara. Kuma insha Allah wannan abin da ka faɗa maka, kuɗi kowa ya kai hannunsa. Daga ciki akwai waɗanda aka ba 600,000, waɗanda yake ainihin gidajen su kamar sun rushe na. Na biyu kuma akwai waɗanda aka ba ainihin 400,000, waɗanda yake dukkan part ɗinsu ya abin ga ya ɓalle gaba ɗaya. Sai waɗanda aka ba 200,000, waɗanda shi kuma za ka ga rabin gidanka ya kece ko dai abin ga ainihin katako ya ɗan ɓalle, an ba su haka. Haka akwai mai 120,000, akwai mai 80,000, akwai mai 40,000, kai cikinsu akwai mai 20,000. Wanda in wani zai sai ya ce to me zai sa a ba mutum 20,000? To ka sani tsakanin da Allah mun yi aiki na adalci, saboda mun ga cewa hatta da dannanka ya kece za mu je mu rubuta sunanka tunda haƙƙi na gare ka. Kowa daidai ƙurji daidai ruwa. Mun sani wani dannan da a gare wallahi shi ka iya. Don haka tun da abin da ya ɓalle gare shi, to muna tunanin cewa idan muka bar shi da aiki gyaran dandannin nan to akwai matsala. Shi muka yi amfani da wannan dama muka ce mu saka to har da masu danni. In ka diba daga cikin record ɗinmu wanda yake ko ɗazu na haɗu da wasu mutane na ce ku diba ku dai inda za ku diba za ku ga ainihin hatta da an ce dannin kara ko dannin langa-langa wanda muka sa, sai suka yi mamaki ya za a ce a ainihin tunkari mai dannin kara da kuɗi. Wanda ke kowa ya sani ko ba haka nan ba kara na iya zuwa. Sai na ce to wannan ba komai na muna son yadda mai girma gwamna ya yi ƙoƙari ya adalci wurin ba mutane ainihin tallafi, sanda abin nan ya isa ga hannun kowa.
Da ƙarshe, wace irin godiya za ka yi ga gwamnatin jihar Kebbi, musamman a iya cewa wannan shine karo na farko da gwamnati ta kawo muku ɗauki a daidai lokacin da kuke buƙatar shi?
Tsakanin da Allah ni sai in ce ba wannan karo ina na farko ba gwamnati ta kawo ɗauki. Ta yi ƙoƙari na harkar ainihin mun sani lokacin da aka hito daga cikin ainihin azumi da ya gabata. Yanzu aka ce ɗauki ba ana nuna ɗauki na ainihin fashewar wani abu ba. To rayuwar da muke ciki akwai rayuwar matsaloli na abinci. Mun sani mai girma gwamna ya taimaka mana da abinci lokacin azumi, wanda kowa san ɗauki na ga wani wanda yake shi bai da wata matsala irin abinci. Mai girma gwamna ya kawo abinci kuma an ba su yadda ya kamata. Kuma mutane sun yaba kuma sun yi addu'a. Na biyu kuma wannan godiya zuwa ga wannan ainihin ibtila'in da muka samu na ainihin iska da kuma rushewar gidaje. Mai girma gwamna ya yi ƙoƙari ya ba da kuɗi naira miliyan 50 kuma an kai su inda ya ce a kai su. Sai dai kawai ƙorafin da bai rage ba irin wanda an biyo ba a rubuta shi ba. Wannan kuma mun haɗa kwamiti ko yanzu mun ce a yi ƙoƙari a gabatar da wannan ainihin sunayen mutane a rubuto su domin mu tai mu kai ga ainihin ita SEMA ta diba mana ko da Allah sa za a samu wani abu. Kuma muna godiya ga mai girma gwamna irin ƙoƙarin da ya yi mana na wannan abubuwan da na zayyana. Muna fata Allah Ubangiji ya taimake shi, Allah ya saka mishi alkhairi, Allah ya biya mishi buƙatun shi da alkhairi, Allah duk abin da ya sa gaba Allah ya taimake shi, Allah kuma ya ba shi jagoranci na gari.
Ƙarshen wannan rahoto kenan, Yahaya Abubakar, IMS TV, daga jihar Kebbi a Najeriya.